Ina yabo a gare ka ya Allah, sarki ya tabbata a gare ka, ban isa in yabe ka kamar da kai ba kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Ba haka ‘yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala a yanzu za mu tattauna game da bulalar da ƙasar Birtaniya ta yi wa ƙasar Amurka, inda Birtaniya ta shelanta miƙa yankin Chagos ga ƙasar Mauritius, wanda Birtaniya ɗin ta jima tana masa mulkin mallaka tun bayan 1970 a 1960 zuwa 1970, bayan da aka kori mazauna yankin. Birtaniya ta mamaye yankin, sannan ta gayyato Amurka ta zuba sojojinta a tsibirin Diego Garcia na yankin Chagos ɗin, wanda wannan wata manufa ce ta iko ga duniya, gabashin duniya, yammacin duniya da arewacin duniya. Wannan shine dalilin Birtaniya da Amurka. To yanzu ta ɓare tsakaninsu akan batun Greenland, domin wato karya shirin Donald Trump na mamaye Greenland da ci gaba da faɗaɗa ƙasar Amurka a bisa tsarin siyasar faɗaɗa iko, ta yadda Amurka take ta ƙoƙarin sai ta cinye Turawan yamma, tana ta ƙoƙarin wato ko shigowa cikin ƙasashen tsibiri da haka za ta tsallaka teku ta kai gabas ta riƙa iko da ƙasashen Turai, wanda hakan ba zai wa ƙasashen Turawa daɗi ba, wanda shugaban ƙasar Faransa Emmanuel Macron tuntuni yake gargaɗa Turawa game da Amurka, kar su dogara ita 100% akwai matsala. Kwana-kwanan ma ya magana cewa Amurka tana so ta yi musu mulkin mallaka ne. To yanzu Turawan sun fara farkawa, sun fara daƙile shirin Amurka na faɗaɗa mamaya. Wannan shine haƙiƙanin manufar Birtaniya, kamar da za mu yi fashin baki akai a cikin wannan shiri a yanzu insha Allahu ta'ala. Duk wanda yake mamaki game da tsaurin kan Amurka da Isra'ila na yunƙurin tashin Falasɗinawa daga Gaza tare da faɗaɗa mamayar Isra'ila ta ƙwace yankin a zuba Yahudawa a yankin ya zamanto na Isra'ila ne, to fa zai daina mamaki in ya duba abubuwa kamar haka. Abu na farko, in ya duba tarihin mamayar Isra'ila, yanda asali suka zo a matsayin baƙi a yankin, suka riƙa cin ƙasa yau da gobe yau da gobe suna kafuwa, suka zo aka yi yaƙi mafi muni, suka kashe Falasɗinawa, aka zo aka kafa ƙasar Isra'ila. Sannan kuma Isra'ilan ta ci gaba da ƙwacewa Falasɗinawa da al'ummar Siriya da Lebanon yankuna, tana ta cin tazara. To ba fa zai yi mamaki ba akan wato abin da wato Isra'ilan take ƙoƙarin yi na ƙwace Gaza, domin Gaza ɗaya ne daga cikin yankunan da ta ƙwacewa 'yan uwa a baya. Haka zalika duk wanda ya duba tarihin kafuwar Amurka, idan mutum ya dawo ya duba tarihin kafuwar Amurka, yadda Amurka ta ƙwacewa Indiyan daji yankin su, ta kakkashe su, ta kore su, ta ainihin kafa ƙasarta. To kuma ma ga wani abin na uku wanda duk wanda ya duba tarihin wajen duka zai ɗauke masa mamaki game da wancan yunƙuri na Isra'ila da Amurka na ƙwace yankin Falasɗinawa, shine tarihin tsibirin Chagos. Ina ne tsibirin Chagos? Tsibirin Chagos ɗaya ne daga cikin wato manya-manyan tsibirai na duniya, wanda yana cikin mafi girman yankin tsibiri, wanda ya haɗa tsibirai da dama, kusan tsibiri 65 a cikinsa. Wannan tsibiri na Chagos yana tsakiyar tekun India. Tsibirin Chagos mallaki ne na ƙasar Mauritius, sai dai Birtaniya ta mamaye yankin, ta ainihin kori al'ummar yankin tun 1960 zuwa 1970. An kori mutanen yankin daga tsibirai da dama, inda Birtaniya ɗin ta jibge sojojinta ta mamaye yankin ya koma ƙarƙashin ikonta. A taƙaice dai tana wa yankin mulkin mallaka tsawon lokaci. A ƙarƙashin mulkin Birtaniya ne Amurka ta samu damar kutsowa wannan tsibiri, inda ta yanki tsibiri mafi girma, shine tsibirin Diego Garcia. Amurka ta zo nan wato wannan tsibiri ta zo ta ainihin kafa sansanin sojinta kusa da sansanin sojin Birtaniya da ke wannan waje. Kowa yana da masaniyar cewa ba a samu fahimta tsakanin Amurka da Birtaniya ba game da shirin Trump na ƙwace yankin Greenland, inda Trump ɗin yake ƙoƙarin siyan yankin ya mayar da shi ƙarƙashin iko na ainihin Amurka. Sai dai Birtaniya da dukkan ƙasashen Turai ba su marawa Amurka baya cikin wannan shiri ba, musamman Birtaniya da Faransa, wanda su ne manya-manya a cikin tarayyar Turai, inda suka nuna Allah wadansu da wato wannan yunkuri na Amurka tare da rashin nuna goyon bayansu. Suka fito suka yi kakkausar suka cewa hakan wato ya saɓawa doka kuma wani salo ne na mulkin mallaka ta bayan gida, kamar da Emmanuel Macron ya faɗi hakan a baya. To Amurka ta yi matsin lamba, ta nuna tilas ne za ta karɓi yankin Greenland. Ana ta musayar yawu har ta kai ga kamar da muka gabatar muku da shirye-shirye a kai, Birtaniya a tarayyar Turai.
Sun yi yunƙurin jibge sojojinsu a yankin Greenland. Ko da yake sun ce za su ba da tsaro ne daga abin da Amurka take tsoro, shine China da Rasha. To amma hakika mun faɗi cewa suna jin tsoron wato Amurka ta ƙwace wani yanki ne daga Denmark, wacce ƙasa ce ta NATO. To fa ana cikin wannan cece kuce ne kwatsam sai ga Birtaniya ta shammaci Amurka ta mata wata bulala, inda Birtaniya ɗin ta shelanta cewa sun cimma matsaya da ƙasar Mauritius kan cewa Birtaniyan za ta miƙa yankin wato Chagos zuwa ga Mauritius. Duka wannan tsibiri na Chagos da Birtaniya ta mamaye za ta miƙa ikonsa ga ainihin wato ƙasar Mauritius bisa yarjejeniya da suka cimma, wacce wannan yarjejeniyar ta haɗa da ainihin wato ko da a ce Birtaniya ta miƙa wannan yanki na Chagos ga Mauritius, to amma za a bata za ta kamar za a bar mata hayar wajen daga nan zuwa shekara 90 mai zuwa. Sannan a cikin yarjejeniya an ƙara faɗaɗa wannan yarjejeniya cewa za ta iya ƙara samun adadin shekara 40 idan buƙata bata biya. Ma'ana idan Amurka, Birtaniya ta shekaru 90 a yankin Chagos, shekara 90 ta ƙare, to akwai yiwuwar za a ƙara mata wata 40. Kaga yarjejeniyar shekara 130 kenan nan gaba. Ku duba wani abu mai kama da hauka. To amma ba hauka bane, mutanen suna da dogon lissafi a diflomasiyance, suna yin abin da zai gina kansu kuma ba zai ba 'yan bayansu a siyasance matsala ba. Wannan yana daga cikin sababban nasararsu. Saɓanin ƙasashenmu na Afirka da suke tafiya kara zube. Mafi yawan wahalhalun da muke sha a yanzu irin waɗannan sharuɗan da waɗannan yarjejeniyoyin da Turawa suka ƙaƙuba mana ne a baya, manyan ba san duhun garin ba suka daftar hannu. Wasu ma da yawa daga ciki suna rattaba hannu ne kawai saboda wasu kuɗaɗe da za a ba su. Sai su lafto bashi, su lafto musibu, ƙarshe sai nan da wasu shekaru sai su dawo 'ya'yansu. To su Turawan da'iman suna yin irin waɗannan yarjejeniyoyi don buƙatunsu kawai. Suna iya yi. Sannan ba za su a tsakanin su ma wannan yarjejeniyar suna kiyayar rattaba hannu sai sun yi lissafi nan da shekara 100 me zai iya faruwa. Wanda zai kawo yarjejeniyar zai yi wannan lissafin, wanda za a yi wa yarjejeniyar shi ma zai wannan lissafin. Idan suka karanto wata matsala ga 'yan bayansu ba za su yi ba. Saɓanin namu, ko da sun hango matsalar kawai za su je su daftara hannu, rattaba hannu, da abin da zai faru ya faru. Da haka sun cimma matsaya akan nan da shekara 90 wato Birtaniya za ta riƙa kamar hayar wajen akan wasu mahaukatan daloli da suka cimma matsaya, Birtaniya din za ta bawa ƙasar Mauritius, wanda in shekaru 90 din suka ƙare ana iya cikewa da shekara 40, wanda zai baka shekara 130 kenan suna wajen. Me hakan yake nufi? Hakan a haƙiƙanance yana nufin wato Birtaniya ba za ta janye daga yankin Chagos ba, sojojinta suna nan, tana nan tana iko da wajen, amma kuma a ƙarƙashin wato iko na ainihin wato ƙasar Mauritius. Zamansu a wurin zai sa su ci gaba da yarjejeniyar kwasar arziki tsakaninsu da ƙasar, su riƙa yin wato ko raba daidai. Haka zalika ta fuskar tsaro za su zama wato kamar suke da iko a wannan yanki. To lokacin da Birtaniya ta yi wannan sanarwa, ta ainihin alakanta hakan da cewa ta yi ne domin kiyaye maslahar su sojoji sansaninsu da na Amurka da ke ƙarƙashin wato sansanin Diego Garcia, wanda rasa wannan sansani shine abin da Amurka take tsoro. Ba shakka wannan magana ce da in ka ganta za kamar haɗin wato wani haɗin baki ne tsakanin Amurka ɗin da ainihin wato da ita Birtaniya ɗin domin cimma maslahar juna. Sun rabu a Greenland, sun haɗu a nan. Amma a hakikanin gaskiya siyasar da ta sa Tarayyar Turai ta ce za ta kai sojin ta Greenland dan wato amintar da Amurka daga fargabar Rasha ko China, ita ce dai siyasar da ta sa a nan suka ce sun yi ne don maslahar sojojinsu da na Amurka. A hakikanin gaskiya ba su miƙa wa yankin wato Mauritius yankin Chagos ba sai don su yi wa Amurka bulala, sai don su karya tasirin yunkurin wato Donald Trump na ƙwace yankin Greenland da yunkurinsa na faɗaɗa mamaya. A taƙaice dai Turawa sun yi nazari da mai kyau, sun faɗaɗa me ake cewa tunani, sun yi zazzarfan hangen nesa, suka gano cewa Donald Trump yana ƙoƙarin mamaye yankin Turai ne, sai ya faro daga wato Latin America, ya faro daga South America, ya faro daga nan wato kudanci na Amurka, daga nan gurin ya faro, sai kuma ya fara tsallakowa ƙasashen tsibiri domin cimma buƙatunsa. Misali, an fara da ƙasar Venezuela. Ƙasar Venezuela aka je aka kama shugaban ƙasar ta kuma aka mamaye wato fetur ɗinta, aka ce Amurka ke da iko da shi. Sannan Amurka na son ganga miliyan 50. Kaga wannan ya nuna cewa duk inda suka je ma abin da za su yi kenan. To ana cikin haka kuma sai Trump ya ƙara ɗaukar zafi game da batun Greenland. Ya zo kansa shi ma zai mamaye yankin. Me Trump yake so a Greenland? Ya ce yana so ya ba da kariya ga Amurka daga wato har-haren Rasha da China. Wannan farfaganda ta tsaro shine abin da ya fake da shi, amma hakikanin gaskiya ba wannan bane ba, arzikin Greenland yake hari, wanda har wato yanki ne da yake kunshe da manya-manyan ma'adanai kamar da muka sha yin magana akai.
To Turawa sun fahimci wannan wata wato maƙarƙashiya ce Amurka take musu. Idan yankin Greenland yana ƙarƙashin Denmark, Denmark kuma tana cikin Turai. Idan Amurka ta ƙwace Greenland, kaga yanzu Greenland ya tashi daga na yankin Turai ya koma na yankin Amurka. Duk abin da tattalin arzikin gurin ya ƙunsa zai koma na Amurka ne. Banda wannan, Amurka tana so ta mamaye hanyoyin ruwa. Dukkan wasu hanyoyin ruwa waɗanda ake bibiya ta wannan yankin, Amurka ta ma riƙe iko da su, sai zamanto ta samu damar da za ta riƙa lafta masa haraji. Ta samu damar da duk waɗannan ƙasashen za ta riƙe musu iko, duk wanda zai wuce ta yankin sai ya biya ta. Za a riƙa biyan Amurka haraji, wanda tun a yanzu sun fara ɗaukar darasi game da siyasar da Trump ya ɗauko na lafta haraji. To da haka ne suke lissafi, yanzu an ƙwace Greenland, zai koma tattalin arzikin Greenland ya koma Amurka, ya tashi daga Turai. Shin Turai karuwa ce ko raguwa ta yi? Turai ta ragu, Amurka ta ƙaru. Wannan kuma shine abin da Emmanuel Macron na Faransa ya jima yana gargaɗar su. Yana yawan sukar Turai yadda suka saki jiki, Amurka ke jagorantar su, take zama ta zama kamar wata ƙasa, su kuma kamar wasu jihohi ne a cikinta. Yana yawan gargaɗar su cewa su daina dogara da Amurka 100% cikin tattalin arziki da tsaro, wataran za su raina kansu. Ƙarshen al'amari ma ya fito ya tabbatar da cewa mulkin mallaka suke so su yi musu. A yau ma ya sake wata maganar game da wato yunkurin yi musu mulkin mallaka. Za mu yi fashin baki na musamman akai. To fa wannan gargaɗi da Emmanuel Macron yake musu shine abin da suke gani a aikace. To wannan shine ya farkar da Turai ta ya za a yi su tirtse su, me ake cewa, katse hanzarin Trump, su katse shi daga yunkurinsa na ma ƙwace Greenland. Shine bari su haifa masa matsala a yankin Chagos. Na ɗaya, idan suka janye wato Birtaniya ta janye daga yankin Chagos, ta janye ikonta daga yankin Chagos, ta miƙa shi zuwa ƙasar Mauritius, to Amurka ta rage ƙarfin fankama a cikin ƙasashen tsibiri. Menene dalili? Wannan sansanin nata na Chagos wanda ke a wato Diego Garcia shine sansanin da take wa dukkan ƙasashen tsibiri barazana. Kai, ba ma ƙasashen tsibiri ba, dukkan ƙasashen duniya. Da nan ne Amurka take fakewa take wa duniya barazana, ƙasashen da suke makwabtaka da wannan wajen ta cikin ruwa. Misali, idan muka ɗauko Gabas ta Tsakiya, da wannan tsibiri ne Amurka take musu barazana, domin a nan ne take jibge manya-manyan makamanta, take ajiye sojinta, take tanadar wato wadataccen dukkan abin da ake buƙata a wannan waje domin yi wa waɗannan ƙasashe iko. Tunda ko da yaƙi ya taso tsakaninta da su, sun mata taurin kai, dandana za ta taso wato jiragen ruwanta da sojojinta da makamanta daga wannan tsibiri na Chagos, wato daga cikin wato Diego Garcia, su nufaci Gabas ta Tsakiya. Wanda tsakanin Diego Garcia da Babul Mandab tafiya ce ba mai nisa ba. Za ka ga gurin yana ya sako kamar Somalia a gaba, wacce take daga ci dama mun taɓa faɗin cewa daga Indian Ocean in za a nufaci Babul Mandab za a bi ta wato gaɓar Somalia ne. Wani yana cikin dalilin da suka sa wato haɗaɗɗiyar daular Larabawa take son kafa sansani a wannan yankin don ta ƙwace iko da yankin. Ita ma ta samu wata dama ta samun kuɗin shiga, ta samu wata dama ta ainihin wato samar da tsaro wanda za ta hidimta Isra'ila da shi. Kamar yadda da kafa sansani a wannan gurin ne za ta ƙara samun damar hana Husi rawar hantsi wajen kai har-hare akan jiragen ruwan Isra'ila. To wannan yanki na wato Babul Mandab, za mu iya cewa kai tsaye a wannan tsibiri na wato Chagos ko kuma tsibirin Diego Garcia, wanda shine yake muke magana akai, wanda anan ne sansanin sojin Amurka yake, kai tsaye ya sako wannan yanki a gabas kamar da ya sako ainihin Afirka a gabas. Kaga kenan da Afirka da Gabas ta Tsakiya ta wannan sansani Amurka dandanan za ta iya cin musu. Sai kuma abin da ya shafi Asia. Asia tana bayan wannan sansani, ya bata baya kamar da ya fuskanto Gabas ta Tsakiya, ya sako Gabas ta Tsakiya da Afirka a gaba, amma kuma ya sako Asia, wato ƙasar yankin Asiya, a baya ne. To kaga kenan da wannan tsibirin ne za ta iya kare kanta. Idan Amurka tana da soja a wajen, za ta hana China da Rasha cin mata ta wannan fuska ɗin. Haka zalika idan muka duba daga nan ma, wato wannan yanki na ainihin Chagos ya yi makwabtaka da shi, tana wato yankin Australia, wanda shi ma yanki ne babba kamar Amurka wanda ya haɗa ƙasashe da yawa, yana daga wato kudanci na wato shi wannan wato tsibiri na wato Chagos Islands. To kaga Amurka ta samu wani guri mai tsada wanda za ta riƙa lakutar hancin wanda ta ga dama. To Turawa sai suke so su yi wa Amurka bulala. Na ɗaya dai, za su hana Amurka rawar hantsi a Greenland, saboda idan sun raba mata hankali gida biyu, ta ga za ta rasa guri mafi muhimmanci wanda a yanzu take da tsaro a wajen, wanda kuma da shi take wa wasu ƙasashe barazana, take musu iko, har da su kansu Turawa ɗin. Wannan zai sa ta fara sassauta ra'ayinta na ƙwace Greenland. Wannan shine dalili na farko. Dalili na biyu shine wato hana ta ta zo kan shi kansa wannan tsibirin. Idan wato Birtaniya ta ba wa ƙasar Mauritius iko da wannan yanki, ta mai mata da shi, shin Amurka ta da damar ta zo ta ce za ta karɓe daga hannun ƙasa mai cin gashin kanta? Domin ko shi Greenland, ai Amurka ta ganimanci cewa Greenland ɗin nan Wani yanki ne na ƙasar Denmark. Wani yanki ne na ƙasar Denmark, shi yasa Amurka take yin wannan abin, take ƙoƙarin ta ga ta karɓe yankin. To amma idan aka ce wato da an ce Greenland wato tuntuni ba shi da alaƙa da mallakar wata, wato me ake cewa mulkin mallakar wata ƙasa. To kaga Amurka ba ta da damar yin katsalandan a cikin wannan lamari. To kaga anan ita ma Birtaniya kamar ta ɗauki darasi ne daga Denmark. Trump, Amurka ta wa Denmark ƙwace, tana so ta yi wa Amurka ƙwace a Greenland. To ita ma Birtaniya tana gudun hakan ya zo ya faru da ita. Wani daga cikin shirin Trump na ma wato faɗaɗa mamayarsa ga ƙasashen Turai bayan ƙwace Greenland, suna hasashen zai iya dawa shi wannan yanki na Chagos. Ƙarshe Amurka za ta iya cewa yadda take da sansanin soja a wajen, za ta iya wa Faransa ƙwace wata rana ta ce tana son gurin, kamar da ta ce ta sayi can, nan ma za ta iya cewa ta siya, wanda hakan ya saɓa doka. Wani salo ne na mulkin mallaka. Da haka Birtaniya bari ta daki Amurka ta fuskoki biyu. Fuska ta farko a wannan wajen, a kan wannan gaba ɗin, ta hana ta zuwa ta ƙwace iko da wajen. Na biyu, ta nuna wa duniya cewa ita Birtaniya mai bin doka ce, ita kuma Amurka ba mai bin doka ba ce. Lokacin da Amurka take fankamar za ta ƙwace iko da Greenland ta hanyar siyan gurin, wanda siya ɗin ma'anarsa shine kawai an ƙwace wajen ta hanyar ƙarfa-ƙarfa. To ita kuma a lokacin Birtaniya ta amince za ta miƙa wa ƙasar Mauritius yankinta na ainihin wato Chagos. Musamman hakan an samu arashi ya dace da dama Birtaniya ta daɗe tana fuskantar matsin lamba daga Majalisar Ɗinkin Duniya da ICJ, kotun ICJ, tunda ƙasar Mauritius ta riga ta gurfanar da ita a kotu. To kaga a irin wannan yanayin da Birtaniya ta ba wa Mauritius yancin wannan yanki, ta nuna wa Amurka cewa ita mai bin doka ce. Da haka idan ita ma Amurka mai bin doka ce, ta ɗaga wannan yanki, ta dawo da shugaban ƙasar Venezuela yadda doka ta tanada. Kaga wannan zai rusa shirin Trump na cigaba da mamaya a ƙasashen Turai. A taƙaice wani abu ne wanda suka taso tare da juna suna yi. Lokaci yayi Birtaniya ta gane cewa ramin muguntar da ta haƙa lokaci yayi da za a angiza ta ciki, shine take so ta cike ramin. Yanzu ta dawo bin doka dan ta lazumta wa Amurka ita ma dole ta bi doka. Hakan ne zai sa ƙarshe Amurka ba za ta zo ta mamaye ƙasashen Turai ba. Wannan abu ne da tilas ne a fahimci wannan cikin waɗannan abubuwa gabanin a ci gaba da tafiya akan wannan rikicin. In ba ka ba za ka riƙa fahimtar rikicin a baibai. To yan uwa masu kallo, Allah muku rahama, da wannan nake cewa a nan gurin Birtaniya ta yi bulala mafi zafi ga Amurka a halin yanzu. Shi yasa Trump ya suka. Ya suka ko da Birtaniya ta ce ta haka ne don maslahar sojin Amurka da nata, ba shakka Amurka ba za ta kalli wannan komai ba sai zagon ƙasa. Shi yasa Trump ya kira hakan da wato cikakkiyar wauta da rashin kan gado da abun kunya, ya kuma siffanta Birtaniya ɗin da cewa matsoraciya ce, shi yasa ta yake ƙoƙarin ta ba ƙasar Mauritius yanci, musamman bayan wato batun ya shafi kotu. Ta ma hakikanin gaskiya ba wannan ne abin da shi kansa Trump yake so ya haska ba. Trump yana so ya bayyana zafin abin da ya ji na abin da Birtaniya ta sabbaba masa na mummunar asara. Domin a cikin wannan mataki da Birtaniya ta ɗauka, Amurka za ta faɗa cikin manyan matsaloli, yayin da ita kuma Birtaniya bata rasa komai a yankin na wato Chagos ba. Me yasa na ce bata rasa komai ba? Sojojinta suna nan a cikin Chagos, a cikin tsibirin Chagos. Bayan sojojinta suna nan, abin da take yi a yankin dai za ta ci gaba da yi. Iya abin da za ta iya ɗauka ta bada shine waɗannan kuɗaɗe da ta bada. Ta karɓi kamar hayar wajen ne, za ta ci gaba da iko a wajen. Da tana iko a wajen a matsayin yankin mulkin mallaka, to amma yanzu na Mauritius ne, amma kamar an bata haya ne, za ta ci gaba da ganimantar wajen. Kuma daga abin zai ci gaba tafiya zuwa shekara 130. Wannan shine kawai. To daga nan zuwa shekara 130, abubuwa nawa ne Birtaniya take lissafi za ta iya samu a kanta? Daga cikin abin da za ta iya mafarki nan gaba, za ta iya yin iko ta dunkule ƙasashen Turai gaba ɗaya ta yi musu wani mulki mai girma. Kai za ta iya mafarkin ma mai da ƙasashen Turai gaba ɗaya su zama wani continent mai zaman kansa, wanda zai iya zama kamar ƙasa, kamar misali Amurka ɗin. Zai iya yiwuwa za su iya yin wannan mafarkin, kamar da za su iya tunanin nan da shekara 130 za su iya yin ƙarfin da ita kanta Amurka ɗin sun mulke ta. Kai ita kanta duniyar za su iya tunanin cewa za su mulke ta, ya zama su suke da faɗa a ji a faɗin duniya. Ta yadda duk wani shugaban ƙasa sai wanda suke so za su naɗa, sai wanda suke so za su cire. Da haka a cikin shekaru 130 Allah kaɗai ya san me suke mafarkin zai faru. Da haka ga kenan Birtaniya ba ta rasa komai ba. Ba ta rasa komai ba a cikin wannan yarjejeniya. Kuɗin da ta bada a yanzu dama haƙƙin mutanen gurin ne da ta jima tana kwasar tattalin arzikinsu daga ciki ne ta san musu, ta ba su wani abu a matsayin ta karɓi wajen a bisa wannan yarjejeniya wanda wato aka ƙulla. To amma ita Amurka daga janibinta ita ce za ta tafka asarori. Na ɗaya dai, miƙa yankin Chagos ga ƙasar Mauritius zai ba wa ƙasar China da ƙasar Rasha su ƙara samun matso wato kusanci da wannan yankin. Mun riga mun gaya muku cewa yankin Chagos ya saka yankin Asiya ne a gabas, shi yana daga yammacin Asiya kenan. Yana daga yammacin Asiya. Yana da kyau mu kalli map don mu fahimci abin yadda ya kamata, amma gabanin haka bari mu ƙara wato yin bayani, mu ƙarasa bayanin mu tukunna.
Ƙasar China da ƙasar Rasha sun samu dama bayan miƙa wa ƙasar Mauritius wannan yanki, sun samu dama su ƙara matsowa, saboda ƙasar Mauritius tana da kyakkyawan layi da su, musamman China. Tana da kyakkyawan layi da su, suna da kyakkyawan hulɗa. Shi yasa a shari'ar da aka riƙa yi tsakanin ƙasar Mauritius da Birtaniya, China tana matuƙar goya mata baya. Tana yawan suka Birtaniya da cewa tana mulkin mallaka bayan lokacinsa ya ƙare, tana zalunci, tana yin kaza, tana yin kaza. To kaga yanzu miƙa yankin ga ƙasar Mauritius yana nufin waɗancan ƙasashen za su samu kusanci da wannan yankin. Shigowar Rasha da China yankin Chagos sama da da su ƙara baza ikonsu, musamman muka duba ta fuskar tattalin arziki, za su ƙara zuba, musamman China za ta ƙara zuba wato hannun jarinta a yankin. Hakan zai ƙara haɓaka arzikin yankin, zai ƙara alaƙa su da China. Wata rana China za ta iya zagon ƙasa ma a kori Amurka daga wajen. Domin za a iya waye gari ga ƙarshe wato ƙasar Mauritius ta ce ba ta buƙatar sansanin sojin Amurka a wajen, domin ya dawo nata. Saɓanin a da da za ta iya zuwa ta mamaye yankin daga hannun Birtaniya, tunda ita ma dama mulkin mallaka take, ita ma ba ta nuna fin ƙarfi. Da haka wannan lissafin wato wani game ne da Birtaniya ta bugawa China, ta bugawa Amurka, wanda ya rusa lissafin ainihin wato Amurka, ya wuce sanin Donald Trump. Wannan ita ce illa ta farko da Birtaniya ta wa Amurka bisa miƙa ikon yankin Chagos ga ƙasar Mauritius a yanzu. Kuma daga nan za mu fa'idantu da wani abu. Abin da za mu fa'idantu da shi mu fahimta shine, duk da sa'in da ake tsakanin Turai da China da Rasha, mu duba abin da yake faruwa na rikici tsakanin Rasha da ƙasashen Turai a yanzu akan Ukraine. Wanda in ka jujjuya abin kamar yadda muke juya wato wannan map ɗinmu ta ball map ɗinmu, muke ganin abubuwa na duniya, to ita ma siyasar haka take. Zaka je ka tadda ita ma haka take jujjuyawa. In ka juyo can sai ka dawo nan, daga can zaka bulle ta can. Idan muka duba ta taɓarzar da ake tsakanin Rasha da Turai a yanzu, za mu ga cewa Amurka ta wa Turai zagon ƙasa da yawa a rikicin Ukraine. Turawa suna ganin cewa kamar wato Amurka tana so ta miƙa wa wato ta miƙa su ne ga Rasha kai tsaye. Abin da zai sa ku fahimci wannan shine Ukraine da jiha ce a ainihin Rasha, tana ƙarƙashin Rasha, sai ta koma Turai. Idan muka duba a cikin map za mu samu Ukraine, za mu iya cewa Rasha da Amurka sun saka Turai ne a tsakiya. Sun saka Turai a tsakiya, sai kasance ita Ukraine ta iyaka da Rasha. Ta iyaka da Rasha. Turawa suna ƙoƙarin janyo Ukraine saboda wasu manufofi, kuma Amurka ce ta ɗora su akan hanyar haka don karya Rasha. Ƙarshe kuma Amurka take so ta janye yanzu ta basu da Rasha. Wanda barin su da Rasha ba za su iya galaba akan Rasha ba. Ba za su iya galaba akan ta ba. To haka wannan matsala ce babba, ba ƙaramin matsala ba, wato Amurka ta sa su a ciki. Ta haɗa su rikici da Rasha, ƙarshe kuma ta janye ta basu rigima da Rasha. Ba ta janye gaba ɗaya ba, amma take-taken Amurka za ta bar sauran ƙasashen NATO ne su yi ta shan wahala akan yaƙin Ukraine. Ko dai ta basu su yi fama su tafka asara abin da suka rasa a baya, asarar tetalin kuwa, ko kuma su bi bukatunta a dakata yanzu a bisa tsarin da Trump ya tafi a kai, ya zamanto cewa wato duk asarar da suka yi ta tafi a banza. Ƙarshe kuma buƙatar su bata biya ba, ita kuma Amurka tana da hanyar da za ta mai da asarar da ta yi. To wannan zagon ƙasan dole za su so su ma su rama ta wannan fuska ɗin. Banda yunƙurin daƙile Trump daga yankin Greenland, akwai mugunta. Yanda suka Amurka take ƙoƙarin yi musu a Rasha akan Ukraine, bari su ma su yi mata akan wannan yankin. Domin idan can gurin an ƙyale Rasha ta mamaye Ukraine, to su ma za su iya ƙyale Rasha ta kusanto wannan yanki na Chagos. Za su iya ƙyale China, Birtaniya ta ƙyale China da Rasha su kusanto yankin Chagos, su ƙara ƙarfi a wajen, wanda hakan zai bayi ga kora Amurka. Zai bayi ga kora Amurka daga ciki sansanin Amurka daga wannan sansanin na Diego Garcia. Kaga wannan wani abun lura ne. Da haka nake cewa duk da adawar da ke tsakanin Rasha da ƙasashen Turai, sun fi son a ce ya fi musu sauƙi a ce Rasha ta kusanci wannan yanki sama da Amurka. Wannan yana nuna cewa suna jin tsoron Amurka a halin yanzu sama da yadda suke tsoron Rasha da China. Saboda sun fara fahimtar cewa ba Rasha da Amurka, ba Rasha da China da matsala mafi girma da suke fuskanta ba yanzu Amurka ce. Domin tsakaninsu da Rasha magana ce ta yarjejeniya. Idan aka ajiye son zuciya aka gina komai bisa doka, za su zauna lafiya. Amma Amurka fa, Amurka shirin mulkin mallaka take yi ta bayan gida. Tana so ta yi musu iko ne. Kama shugaban ƙasar Venezuela dalili ne akan haka. Yunƙurin ƙwace Greenland dalili ne akan haka. To yau da gobe za ta ƙwace wato yankin Chagos. Da haka wata ran za ta iya cewa tana son ƙasa kaza, tana son kai ƙarshe ma Birtaniya ma tana iya faɗa mata. To kaga kenan dole ne a yanzu Turai za su ji tsoron Amurka sama da wa? Sama da Rasha. Da haka sun zaɓi gwandama a ce Rasha da China, gwandama a ce China da Rasha su ne suka zo Suka ainihin kafa sansanin sojin su a wannan yanki na wato Diego Garcia sama da Amurka. Saboda ita Amurka sojinta a wajen, matsalar da zai ba su shine ci gaba da mamaya. To da wannan nake cewa wato wannan yaƙi tsakanin Amurka da Turai, in ba wani ikon Allah ba zai wahala kaga ba a gwabza ba. Domin bayan wannan sanarwa da Amurka ta yi da sukar da Trump ya sai da ya alakanta hakan da Greenland kuma. Ya ce wannan dalili ne a fili cewa dole ne Amurka ta ƙwace Greenland. Ku kula fa, dole ne Amurka ta ƙwace Greenland. Kamar Trump ya fahimci cewa dan a hana shi mallakar Greenland ne aka yi haka. Kamar ya fahimci cewa idan wato yanzu sun miƙa yankin wato Diego Garcia, afwan, shi yankin Chagos gaba ɗaya, tunda shi Diego Garcia na ce muku tsibiri ne a cikin shi Chagos ɗin, duka yana cikin tsibiran da ke wajen, shi ma babban tsibiri ne wanda idan muka duba ma ba za mu ga tsibiri ne da ya da'ira, kuma tsakiyarsa ruwa ne, kuma ruwa na duniya, Indian Ocean ya masa ƙawanya. Da haka Trump ya fara fahimta cewa wato me ake cewa, abinda Bahaushe ke cewa akuya ta tafi barbara sai ta da ciki. Ana so a jawo Amurka ta bi babu. Can gurin Greenland buƙata bata biya ba, yanzu kuma ga yankin Chagos ana ƙoƙarin shi ma a wato kuɓutar da shi, a tankwabe shi daga hannun Amurka. Dan sansanin da take da shi ma a wani yanki a wayi gari babu shi. To kaga dole Amurka ta ɗauki zafi, shi yasa Trump ya ce yanzu ne ma ya zama dole za su ƙwace yankin Greenland dan ya zama martani ga Birtaniya tare da nuna musu shirin su ba hakan su ba zai cimma ruwa ba. Matsala ta gaba wacce Birtaniya ta jawo wa Amurka a yanzu shine rage tasirin ikonta a Gabas ta Tsakiya. Domin duk abin da Isra'ila take yi tana yi ne da ƙarfin musamman Amurka a halin yanzu. To mun riga mun gaya muku a baya, wannan sansani na Diego Garcia a nan ne Amurka ta ainihin jibge sojojinta, ta ainihin wato ainihin jibge jiragenta da kayan yaƙinta, duk barazanar da take a Gabas ta Tsakiya da nan take tutiya. Idan an ce sama, kowa riga ya san cewa akwai ikon sararin samaniya. Ba za ta iya kai hari a Gabas ta Tsakiya a cikin Gaza ko a Falasɗinu ko a Siriya ba, sai ta bar ta sararin samaniyar wasu ƙasashe. Wannan kuma zai haɗa ta rikici da su, ita kuma tsakaninta da su akwai yarjejeniya ta tattalin arziki, dan da Amurka take rawa da bazar su, idan suka yi mata tawaye za ta faɗa cikin matsala. Kai hari ta sararin samaniya zai ba su damar su ba Amurka takunkumin yanke hulɗa. To kaga hanya mafi sauƙi da za ta kai hari shine ta cikin ruwa. Dole ne wannan yankin tana buƙatar shi domin ta jibge so makamanta, wanda in ta ce za ta kawo hari daga Amurka, tafiyar ba gajeriya ba ce, ba ƙaramar tafiya ba ce ba. Don haka lokaci da ya kamata mu kalli map ɗin wannan waje don mu fahimtar abu, mu fahimci ma yanda Amurka za ta ke iya kai hari a Gabas ta Tsakiya. In tana son ta zo Afirka ta ruwa, za ta iya zuwa ta ruwa. Duk inda take so ta je Asia ne, duk za ta iya zuwa ta cikin ruwa, wanda hakan ya fi mata sauƙi sama da harin sararin samaniya ga ƙasashen da suke a tsakiya, waɗanda kai musu hari ta sama yana buƙatar izinin wato sauran ƙasashe. To saboda haka yana da kyau mu haska map don mu fahimci abin yanda ya kamata. Allah muku rahama, kamar da kuke gani nan Indian Ocean ne, shi yasa kuna ganin India a nan, ga Pakistan kusa da ita nan, ga Thailand nan. To idan muka duba za mu ga nan gurin inda kuka jar alamar nan, nan gurin nan ne inda kamar da kuka sani a map, to a nan ne inda shi wato Chagos Island yake. Kamar da za mu yi zoom in za ku gani. Kafin mu yi zoom in, abin da farko da nake so mu fahimta, abin da ya saba nan gurin wato arewaci ne na shi Chagos ɗin, wato arewa da shi kenan, kamar da ƙasa kuma kudu da shi kenan, kamar yadda in ka koma hannun hagu nan shine yamma, hannun dama nan ne gabas. To daga nan gurin za mu fahimci cewa wato shi wannan tsibiri na Chagos yankuna da dama sun sako shi a gaba. Idan muka duba daga arewa, daga sama kenan, za mu ga ƙasashen Afirka. Misali bari mu ga, za mu ga ƙasashen Afirka, ga su Somalia nan wacce ita tafi kusa daga can gefe, daga yamma ga Madagascar nan. Haka zalika bayan ƙasashen Afirka irin su Somalia, Tanzania, Kenya, Ethiopia, Zambia, wanda nan shine gabashi na Afirka. To kuma za mu ga cewa daga gefe kaɗan sai zamanto daga arewa maso gabas kenan, ga wato ƙasar Oman nan, ga Yaman nan, ga Saudi Arabia nan, can kuma ga Egypt nan. In muka ɗan yi gaba kaɗan ga Syria, ga Iraki, ga Turkiya, wanda wannan ɗan zirin da muka gani wannan gurin daga Suez Canal ne abin da ya kawo Babul Mandab. To yanzu daga nan gurin za mu fahimci cewa daga wannan guri da ake kira da suna wato Chagos Island zuwa Babul Mandab tafiya ce ikil, shine kamar da kuke gani daga nan zuwa nan. Nan gurin ga Yaman nan, ga Somalia nan, wanda a nan gurin tsakanin Yaman da Somalia ta nan gurin wato nan ne Babul Mandab, ko mu an wuce Somalia, tsakanin Yaman da Djibouti, wato ga Gulf of Aden nan mun gani. Wannan kuma tsibiri da muka riga muka yi magana akan sa a baya, wanda muka ce mallakin Yaman ne, shine tsibirin Socotra. Alhamdulillah. To bari mu ƙara komowa Wato tsibirin wanda muke magana a kai shine tsibirin Chagos. Muna ganin sa, gashi nan. Wato a cikin abin nan akwai darasi babba, akwai wa'azi ga dukkan mai hankali. Wannan gurin da muke magana a kansa ɗan ɗigo ne ƙil, bari mun yi zooming za mu gan shi a haka. Ko fitowa bai ba shi kansa tsibirin nan, duk cikin ruwa ne. To amma za mu zo kansa, za mu ga cewa ba wani babban abu bane ba. Bari mu gani, mun ga ya fara fitowa. To wannan shine tsibirin Chagos. Idan muka ci gaba da tafiya, muka duba ta satellite, ta map, za mu ga ainihin wato yanda gurin yake da yanayin gine-gine ma da yanayin tituna da sauransu, wanda haka yake ɗauka ne ta satellite kai tsaye ta tauraron ɗan adam. To wannan shine tsibirin Chagos kamar da kuke gani. Bari mu ƙara zooming ɗinsa mu ga yanda haƙiƙanin yake. Muna iya hangen yanda yankunan suke. Misali, kamar da kuke gani, yana tsakiyar ruwa ne, sannan kuma ya yi da'ira, ya ba da kuma ma ruwa a tsakiya, dan tsibiri ne kamar da kuke gani. Mun fara hango biranen. To nan shine tsibirin Chagos kamar da kuke gani. Nan duk shine, duka kuma tsibirai ne daban-daban. Sai dai inda muka riga muka haska muku a yanzu, kuna iya hangen jirage. To nan gurin, iya wannan gaɓar, idan muka zama an sa Diego Garcia. Diego Garcia wato sansanin sojin Amurka ne shi na wato Diego Garcia wanda muke magana a kansa yanzu. Kuka duba shi, za ku ga har da jirage a gurin. Kuma duk abin da ku gani shine hakikanin yadda wajen yake. Haka ginin sansanin Amurka, sojin Amurka yake a wannan waje. Mun gani, bari mu yi zooming sosai mu kalla. Kun gani? To wannan shine wato sansanin Chagos, wannan kuma shine Diego Garcia kamar da kuke gani. Tsibiri ne, yanki ne na ruwa, kuma al'umma ce take rayuwa a gun. Birane ne, birane ne. Zaka iya hange idan zooming yayi yawa, zaka iya kuma shiga ɓangaren hotuna, zaka iya ganin yaya yanayin hotunan suke. Wannan ɗauka ce ta hanyar wato tauraron ɗan adam. Abin da nake so in haska mana shine nan yankin Diego Garcia. Wannan yankin nan ne sansanin sojin Amurka. A nan ne, gashi nan kuna iya ganin jiragen su a wannan waje. To idan muka koma muka ƙara zoom in, muka koma muka zoom in, bayan zoom out zamu ce kenan. To bari mu gani, za mu ga cewa yanda yake, ya ta ina ne Amurka suke iya shiga Gabas ta Tsakiya cikin sauƙi idan za su je Asiya, ta ina ne daga wannan sansani, wanda in daga Amurka za su taho za su yi doguwar magana. Muna ci gaba da gani, za mu ga cewa daga nan gurin zuwa yankin Somalia tafiya ce ƙil, wanda idan aka ce za a taho daga Amurka, in muka koma nan, za mu koma North America, kudancin Amurka kenan misali. Bari mu gani, ban sani ba iyakacin ta kenan. In ka shigo cikin teku nan, ka kewayo nan, za ka yo North America ne. Yau nan gurin kun ga North America, North, me ake cewa, North Atlantic Ocean. To nan gurin kuma ga North America nan, mun gani. To kuma nan gurin ga South America nan, wanda a nan ne zamu ga wato United States of America, ga United States of America nan. To daga nan gurin, daga Amurka, idan zaka taho, misali ka taho ka zo nan gurin, ai ba ƙaramar tafiya ba ce. Za mu ga cewa tafiya ce ba ƙarama ba, sai an kewayo, sannan a dawo South Africa, a biyo da Madagascar, sannan a ƙara dawo wannan gurin, sannan a shiga Gabas ta Tsakiya, a bi ta wajen su, ko kuma a bi ta South Africa a shigo yankin iyakar wato Madagascar, a bi ta yankin Tanzania, a wuce Kenya, a wuce Ethiopia, a wuce Somalia, sannan a koma cikin wannan Gulf of Aden ɗin a yi kwana. Wannan fa an to daga Amurka kenan in ana so a biyo ta nan. Sannan a shiga, a wuce Yaman, a wuce Djibouti, a tafi har a je Egypt ta Suez Canal, a shiga cikin Isra'ila, ko a je Syria, ko a je Gaza in ana so a je. Kaga Amurka ba za ta kawo Isra'ila ɗauki cikin daɗin rai ba. To sai ta zo ta raba hanya, ta yi shortcut, ko kuma mu ce ta cinye mafi yawan tazara. In ka duba daga can in da aka taho aka taho, sai aka kafa sansani a nan. Wannan shine wato sansanin Chagos. A nan gurin sai suka kafa sansanin su. To kaga daga yanzu idan yaƙi ya tashi a Gabas ta Tsakiya, za su kawo Isra'ila ɗauki, ko wata ƙasa ta musu tawaye a Gabas ta Tsakiya, cikin sauƙi za su bi ta nan gurin kai tsaye su je mata. Kai tsaye za su biyo ta wajen Somaliya ne su zo cikin wannan Gulf of Aden ɗin dandanan su zo. In Yaman suke so su yaƙa, za su yaƙa. In Oman suke so su yaƙa, za su yaƙa. In United Arab Emirates ce, za su yaƙa. Idan Iran ce, ga ta can. In Afghanistan ne, in Pakistan ne, ga ta nan. In Afirka ne, za su shigo su Kenya, su Somalia cikin sauƙi. Kaga kenan Amurka tana da hikima, tana da lissafin da yasa ta riƙewa wannan sansani wuta. Ita ma kuma Birtaniya tana da nata lissafin da yasa ta yi haka. To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.